Yan uwana na wannan gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayani na anan shine ina bayani akan yanda lalacewar mu ta kai da kuma gurɓacewar yanayi da ya zo mana da kuma yanayin rayuwa da muka tsinci kanmu. To dole sai mun koma ga Allah subhanahu wata'ala, kuma tsaya mun bi Allah yanda ya kamata, kuma sannan Allah ya taimake mu. A bayani na anan shine ina bayani ne akan auratayya. Komai ana koyansa, amma ban da aure. Duk sana'an za ka koya, sai ka je ka samu wani ya koya maka yadda za ka yi, ko kafinta ko wani aiki ko dai wani makamancin haka, sai ka je ka samu. To amma aure ba za ka je ka koya masa ba. To yana da kyau ko da za a aurar da yarinya ko da a aurar da yaro, yana da kyau a dinga zuwa ya kasance ana koyar yadda ake, ma'ana da zamantakewar da mu'amalar da duk wani abin da zai zo ya kasance za a yi wannan ɗinsa. Idan ya kasance ba za a zauna a yi wannan bayanin ba, ko kuma ba za a zauna a yi wannan abun ba, to insha Allah ina mai tabbatar da za mu dinga samun matsaloli da dama. Saboda in ko duba gaba ɗaya arewa, komai mu ne a baya, komai mu ne a baya. Babu wani abu, ko wajen zamantakewa ba mu iya ba, ko wajen mu'amala ba mu iya ba, ko wajen wannan ba mu iya ba. To yana da kyau dukkanin wani abu da za mu yi, mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu gyara abu. Saboda duk lokacin da aka ce mun ji tsoron Allah, mun gyara abin, abin zai samu inganci, kuma zai samu falala, zai samu ni'ima, kuma zai samu waye. Sannan kuma shugabanni, mu ci gaba da yi musu addu'a, tunda duk dai yadda aka ƙasar nan ƙasar mu ce, Najeriya ƙasar mu ce, a nan aka haife mu, a nan muka komai, ko ba mu da inda ya fita. Kuma duk lokacin da muke za sai mun mata addu'a, Allah ya shirye, Allah ya shirye shugabannin mu, Allah ya musu albarka, Allah kuma ya ganar da su wannan matsi da muke fama na rayuwa, da kuma wannan kunci da muka tsinci kanmu, da kuma wannan abu da muka kasance mun tsaya a kanmu. To muna fatan Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen abu, Allah kuma ya ba mu sa'a, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan taɓa kalashi ne kaɗan daga cikin wannan abun, sannan za a yi dogon bayani insha Allah. Assalamu alaikum.